Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirin da rabi kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa an harbe wani ɗan takarar magajin gari a Mexico a lokacin kammala gangamin yaƙin neman zaɓen da ke tafi a ƙarshen wannan mako. An yi wa kundin bayanan sirrin mutane sama da rabin biliyan da ke amfani da shafin Ticketmaster kutse. A Najeriya, 'yan adawa ne suka yi tir da tsarin harkokin majalisu da ɓangaren shari'a wanda suke ganin babu wani ci gaba a tsawon shekara 25 na mulkin farar hula.
An ce majalisa tana zaman kanta, fuskar shari'a tana zaman kanta, fuskar zartarwa suna zaman kansu. Amma ai a duk guda biyun duka 'ya'yan gidan masu zartarwan ne ta yi su, ta cire su, ta tsoratar da su.
A jamhuriyar Nijar kuma masana harkokin tsaro ke tsokaci kan matakin tarayyar Turai da ke sanar da kawo ƙarshen aikin dakarunta a ƙasar daga watan gobe.
To ana iya cewa kamar su ma matakin da Nijar in ta hau shine suke shirin hawa ko suka hau. Ban tsammanin akwai wani abubuwan da zai canza bayan irin yadda abubuwa suka gudana zawa yanzu watanni 10 bayan juyin mulki.
Shirin zai kai mu har Ghana da ke shirye-shiryen zaɓe, to amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Kotu a Hong Kong ta samu wasu mutane 14 'yan gwagwarmayar demokuraɗiyya da laifin yi wa doka karantse ta hanyar shiga zaɓen fidda gwani wanda ya saba doka a shekara ta 2021. An kuma wanke mutane biyu, sannan akwai wasu 31 da su ma suka amsa laifi a lokacin shari'ar. Cikin waɗanda aka samu da laifi akwai tsofaffin 'yan majalisa Raymond Chan da Lu Wong Hong. Mutanen sun shirya zaɓe ne duk da gargaɗin da aka yi musu cewa hakan na iya zama barazana ga dokokin tsaron ƙasa da China ta ƙaƙaba.
Prosecutors saying that if these people
Wakilin BBC ya ce mai gabatar da ƙara ya ce halayen da mutanen suka nuna na iya zama matsala, sai dai dama ana ganin an kafa wannan doka a 2020 domin cusgunawa da kuma karya lagon 'yan hamayyar siyasa. An kashe wani ɗan takarar magajin gari a yammacin Mexico a lokacin da yake ƙoƙarin kammala gangamin yaƙin neman zaɓe da ke tafiya a ƙarshen wannan mako. Alfredo Cabrera na ƙoƙarin jawabi ga dubban magoya bayansa a kamfen ɗinsa na ƙarshe lokacin da aka harbe shi a kai, yanayin da ya ruɗe taron jama'a. Shi ne na baya-bayan cikin irin waɗannan 'yan takara da ake bindigewa wanda ake zargin ƙungiyoyin kafin kai wannan hari, 'yar takara Claudia Sheinbaum a yanzu da ta fi farin jini a neman kujerar shugaban ƙasa ta kammala nata gangamin ba tare da wani tashin hankali ba.
A la próxima presidenta de México, Claudia Sheinbaum.
Yadda ta riƙa nana ta neman goyon bayan al'umma kenan domin cikar burinta na zama mace ta farko da za ta mulki Mexico. An yi kutse a kundin bayanan sirrin mutane sama da rabin biliyan da ke amfani da shafin Ticketmaster na Amurka. Ƙungiyar da ta yi wannan kutse, Shining Hunters, ana cewa ta buƙaci a biya ta kuɗaɗe domin hana fitar da bayanai ko sayar da sirrin mutane. Ana alakanta wannan ƙungiya da kutse a kundin bayanan manyan mutane a duniya wanda zai haifar da asarar wato miliyoyin daloli a kamfanonin da abin ya shafa. Rahotanni na cewa ƙungiyar a yanzu ta samu cikakkun sunaye, adireshi da lambar waya da kuma bayanan kuɗaɗe na kusan dala miliyan 560 na hada-hadar mutane ta wannan shafi. Shafin Ticketmaster na ɗaya daga cikin manyan kamfanoni na duniya da ke gudanar da harkar cinikin tikiti a intanet. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar zaɓe ta ƙasar Afirka ta Kudu ta ce mutane da dama sun fito jiya Laraba domin kaɗa ƙuri'unsu a babban zaɓen ƙasar. Kuma sai da aka kai har cikin dare ana kaɗa ƙuri'a a galibin rumfunan zaɓen ƙasar domin baiwa kowa dama. Rahotanni sun shaida cewa kusan shaida yadda mutane suka riƙa layi mai tsayi da zaman jiran kafin su jefa ƙuri'arsu. Wakiliyar BBC ta ce ko shakka babu an kafa tarihi a Afirka ta Kudu shekara 30 bayan kawo ƙarshen mulkin wariya, inda mutane suka fito domin nema wa kansu sauyi. Sai zuwa ƙarshen mako ake sa ran fitar da sakamako, amma gwamnatin ANC mai mulki ta shiga wannan zaɓe cikin yanayi na rashin tabbas din samun rinjaye a karon farko a tarihi. A yau Alhamis, 'yan majalisar Sifaniya za su kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin dokar da ke neman yin ahuwa da ke haifar da cece-kuce kan wasu 'yan yankin Catalonia.
Ƙudirin da gwamnatin 'yan gurguzu ta Pedro Sanchez ta gabatar na son a janye matakan shari'a kan ayyukan 'yan aware, ciki har da yunkurinsu na ɓallewa da bai nasara ba a shekara ta 2017. Wannan shine zaman ƙarshe da majalisar za ta aiwatar kan ƙudirin, kuma ana sa ran ya tsallake karatunta da tazara ƙalilan. Akwai al'ummar Catalonia da dama da za su ci gajiyar wannan doka, ciki har da tsohon shugaban yankin Carles Puigdemont, wanda ke zaman hijira a ƙetare. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Gaza, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta karɓe ikon ɗaukacin iyakar Gaza da kuma Masar. Mai magana da yawun rundunar ya ce sun gano wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa kusan 20 da Hamas ke amfani da su wajen shigar da makamai Gaza a iyakar. To sai dai kuma kafar yada labaran Masar ta musanta, tana mai cewa Isra'ila na ƙoƙarin nuna ƙarfin sojinta ne a Rafa da ke kudancin Gaza. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Sanarwar rundunar sojin Isra'ila ta zo ne a yayin da suke cikin zaman ɗarɗar tare da Masar. A baya-bayan nan rundunar sojin na ta ƙoƙarin ganin ta ƙwace ikon mashigar da ke tsakanin iyakar Masar da kuma Rafa. A baya Masar ta ce ta lalata dukkan wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasar da ake amfani da su wajen shigar da makamai. Wata majiya daga Masar ta zargi Isra'ila da amfani da waɗannan zarge-zarge domin ci gaba da lugudan wutar da take yi a Rafa da kuma ƙara jan yaƙin da take yi a Gaza. A wani labarin kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin kayan agajin da ke shiga Gaza ya ragu da kashi 2 bisa 3 tun bayan da Isra'ila ta fara kai farmaki Rafa a farkon watan nan. Jagorar tawagar jami'an ƙungiyar agaji ta Save the Children ta bayyana lamarin a matsayin mai tsoratarwa.
There's thousands of trucks sitting on the border with Egypt.
Ta ce akwai dubban manyan motoci da ke tsaye a kan iyakar Masar da suka kasa wucewa ta Rafa sannan su karasa Gaza don kai kayan agajin da suka hada da abinci da ruwa da kayan kula da lafiya da dai sauran kayayyakin da musamman yara ke buƙata. Komai an toshe. Tun da bayan fara yaƙin Gaza an kashe mutum akalla 36,170 a cewar ma'aikatar lafiyar Hamas.
A gaida Aisha Sharifafa da wannan rahoton. To a Najeriya, wani babban dan adawa a ƙasar ya ce zaɓar mutane marasa manufa a mulkin ƙasar saboda kawai sun sayi ƙuri'un talakawa ta hanyar ba su taliya babban nakasu ne ga demokuraɗiyya. Buba Galadima yana wannan jawabi ne a wani ɓangare na hirarrakin da BBC ta yi da kusoshin siyasar Najeriya kan cika shekara 25 na mulkin farar hula a ƙasar ba tare da katsewa ba. Jigon na jam'iyyar NNPP ya kuma ce rashin martaba ra'ayin al'umma a mulkin siyasa kan duk wani al'amari babbar gazawa ce ga demokradiyyar Najeriya. Ga dai yadda tattaunawar su ta kasance da Badriyya Tijjani Kalarawi.
To, na farko dai zan iya cewa eh kuma a'a. Eh, domin tun da aka kafa Najeriya a tsaye ba a taɓa yin shekaru 25 ana mulkin farar hula ba. To wannan babban ci gaba ne da aka samu a ƙasar. A'a, domin inda ya kamata mu kai a gwamnatance da kuma ci gaba, har yanzu Allah bai kai mu wannan matsayi ba.
Idan ka ce inda aka kai a gwamnatance na ci gaba, wani zai so ya san wani irin ci gaba kake nufi.
Ci gaba, ita dimokuraɗiyya kanta tana da ƙafafu. Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata. Dimokuraɗiyya shine ra'ayin mutane akan kowane abu da ya shafe su, ya shafi ƙasarsu, shine akan gaba, kuma dole ya tabbata in dai wannan shine ra'ayinsu. To kaga duka wa'annan guda biyu har yanzu ba su samu ba.
A ce a cikin shekaru 25 ba a taɓa yin wani zaɓe da za a ce 'yan Najeriya su suka zaɓi abin da suke so kuma aka ba su ba?
Banda zaɓen farko, ko shi muna da ayat tambaya.
Wanne daga ciki kenan?
Na 1999, domin sojoji masu barin gado sun yi rawar gani a tabbatar da wanda suke son ya ci zaɓe, kuma sun dabaibaye dukkan waɗanda ba sa so, saboda haka ba su samu irin damar da suke buƙata na su gwada ƙarfinsu a siyasance ba.
A cikin tsawon waɗannan shekaru 25, a ganin ka da mai talakan Najeriya ya amfana da mulkin dimokuraɗiyya?
To, akalla dai an bar irinmu muna faɗan abin da muka ga dama, ko ma meye za a yi dai har yanzu da ranmu, wannan babban ci gaba ne mu a wajenmu. Amma a dimokuraɗiyance, ai tun da ma aka fara wannan mulki, misali majalisu na tarayya, wato Senate da Rep. Ai speaker ɗaya tak aka taɓa yi wanda ya sama wa majalisa 'yanci ta zama mai cin gashin kanta, shine lokacin da Gali Abba ya yi speaker na majalisar tarayya.
Mecece hujjarka?
Ai hujja ɗaya ce, an ce majalisa tana zaman kanta, fuskar shari'a tana zaman kanta, fuskar zartarwa suna zaman kansu. Amma ai a dukkan wa'annan shekaru, wa'annan guda biyun duka 'ya'yan gidan masu zartarwan ne, wato fuskar gwamnati su take tabbatar da ta yi su, ta cire su in ta ga dama, ta tsoratar da su, tunda har an kai ana cire alƙalin alƙalai. A inda ake dimokuraɗiyya ta gaskiya, ai alƙali shi ya fi kowa power, shi yake da dama ya tsaga gaskiya tsakanin talaka da gwamnati, tsakanin shugaban ƙasa da majalisa da waye. Amma ba su da wannan power har yanzu. Shi yasa a jihohi in kin ga misali, duk abin da gwamna yake so a shari'ance, akasare kashi 85 daga cikin 100 shi zai tabbata. Kuma ko da a nan in ba jifa-jifa ba, za ki gani abin da shugaban ƙasa yake so shi zai tabbata. Balle naɗa shugabannin majalisa na dattawa da na House of Rep, ai sai wanda gwamnati take so ne zai iya tabbata, in ba sau ɗaya ko sau biyu da waɗansu suka yi tsayin daka, suka jajirce, suka yi nasara, aka zaɓe su a majalisar ba.
Amma a ganin ka, Alhaji Buba Galadima, shin daga ina aka fara samun matsala ne a dimokuraɗiyyar Najeriya?
Na farko dai mu kanmu talakawa, tunda za mu karɓi taliya, za mu karɓi ₦200, mu zaɓi wanda ba mu sani ba.
Buba Galadima kenan, jigo a jam'iyyar NNPP. To idan muka leƙa jihar Kano, a can kuma gardama ce ta kaure tsakanin gwamnatin NNPP da manyan masu adawa da ita, wato APC. Akan ko an samu wani ci gaba a jihar cikin shekara ɗaya na mulkin ta ko kuma a'a. A watan Mayun bara ne NNPP a ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ko kuma Abba Gida Gida ta ƙwace mulki daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC mai mulki na yanzu, bayan shekara 8 akan mulkin jihar. Ga dai rahoton Zahraddeen Lawan.
Masu iya magana kan ce shekara kwana, kwanci tashi gwamnatin Kano da ta karɓi ikon jihar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP ta cika shekara guda a jiya. Shugaban jam'iyyar Suleiman Hashim Dungurawa ya ce cikin shekara gudan sun samu tarin nasarori, ciki har da aurar da zaurawa da bayar da magani kyauta a ƙauyuka masu wahalar shiga. Sannan ya ce sun tura ɗalibai karatu ƙasashen waje da kuma baiwa mata tallafin kuɗi su ja jari.
An tabbatar da gina mega secondary school a Kano ta Kudu, ta mata da ta maza guda biyu. Haka aka yi a Kano ta Arewa, haka aka yi a Kano Central. Sannan an gina technical schools duka waɗannan su ma an tabbatar da equipment ɗinsu. Sannan an ba da dama an ware makarantu guda 100 na secondary school. Za a gina laboratory science guda uku uku a kowace secondary school. Kaga multiply by 100 ya zama 300 ke. Sannan an zo an rehabilitating waɗanda aka gada. Sannan an gyara asibitoci maka-maka a jihar Kano, musamman na pediatric na yara. Bangaren ruwan sha, kimanin kashi 85 na sassan jihar Kano duka sun san da ruwa a jihar Kano.
To sai dai 'yan hamayya na ganin babu wani abin da NNPP din suka tsinana face rusa ci gaban da gwamnatin baya ta samar. Alhaji Mutari Ishaq jigo ne a jam'iyyar APC Kano.
Hakika sun yi aiki domin sun yi aika-aika. Duk abin da suke faɗa, da za ka je asibitocin da suke cewa sun ba da magani, ko ka je ka duk inda suke faɗa, ka je ɗaliban ma da suka kai karatu waje, ka je inda za ka tambayi ɗaliban su gaya maka halin da suke ciki, da ka yi mamaki. Da wannan ma ba za su yi tutiya da shi a matsayin sun yi aiki ba, amma lokaci zai zo da za mu bayyana a duniya wayannan abubuwa.
Kamar idan da ku ne akan wannan mulki na Kano, me za ku yi na daban?
Ayo, ai da Allah ya nufa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Dr. Murtala Sule Garo sun kafa gwamnati a jihar Kano, da ana tabbatar ma da yanzu magana ake ta ana zuwa ana buɗe aikace-aikace na alkhairai, ana ƙarasa aikace-aikace na alkhairai da wancan gwamnati ta fara, insha Allah rabbi.
Batun rusau lamari ne da ya ja hankali matuƙa a Kano, to amma a cewar Hashim Dungurawa, shugaban NNPP, matakin da suka ɗauka alheri ne.
Shi wannan rusau ba abin da yake ciki sai dai alheri, domin Ganduje ya zo ya da yara sama da 2,500 suna karatu a jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil akan titina na Hadejia Road, wanda aka fi sani da Daula Hotel, ya rushe ya mai da su shagunan sai da spaghetti da toilet paper. Wani yara ya sako su a titi babu ruwansa. Mai girma gwamna daga zuwansa ya zo ya tsaye da ginin nan, an rushe shi, an dawo da yaran nan suna karatu. Muna gode wa Allah da wannan rusau. Wannan rusau alheri ne, an rusa sharri, an dasa alheri.
To sai dai tunda batu ake na ci gaban Kanawa, Kowace shawara 'yan hamayya za su baiwa gwamnatin Kano?
Tunda Allah ya nufa su ne akan gwamnati, ko muna so ko ba ma so, su kalli al'ummar jihar Kano, su kalli me bukatun jihar Kano. Yanzu Kano babu ruwan sha, matsaloli sun yi wa mutane da yawa a rayuwa na rayuwa sun musu yawa a rayuwa yanzu. Ko ruwan shan nan kawai suka yi ƙoƙari suka kawar da matsalar, al'ummar Kano suka samu ruwa sun yi aiki. Duk abubuwa ne wanda yake a shekara ɗayan nan in sun mai da hankali al'ummar jihar Kano za su ji daɗi, za su yi farin ciki.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum dai sun yi ta tsokaci kan yadda gwamnatin NNPP ɗin ta aiwatar da wasu manufofinta, musamman batun rusau, inda da dama ke cewa ba haka ya kamata a tunkari lamarin ba, inda suke cewa kamata ya yi a kafa kwamiti ya nazari sannan a fito da sakamako sai a ɗauki mataki na gaba. Mai yiwuwa kuma wannan ce ta sa wasu daga cikin waɗanda abin bai yi wa daɗi ba suka garzaya gaban shari'a, har ma kotu ta ci tarar gwamnati miliyan 30,000. Ko da yake bayanai na cewa an daidaita akan wani adadi. A gefe guda kuma wasu na da ra'ayin cewa rusau ɗin ya yi daidai, kasancewar ana zargin an birkita tsarin yadda birnin Kanon yake, kuma rushe wasu wuraren a mayar da su ainihin yadda aka tsara shine zai sake ƙayata birnin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya makon nan ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi bikin cika shekara ɗaya da rantsuwar kama aiki, haka ma gwamnatocin jihohin ƙasar. Tinubu ya zama shugaban ƙasa ne tare da yin alƙawalin saita ƙasar. To ko kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ta biya kuɗin mai har da turaren fesawa.
Babu wani abu da aka samu na canji da zai kawo sauƙi ga rayuwar al'umma, sai ma irin tsare-tsare da aka kawo wanda za su ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin yanayi mara daɗi.
Ya kuke ganin kamun ludayen shugaban da ma gwamnoni a jihohinku? Shin ana tafiya daidai ko akwai buƙatar gyara? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To madalla, ga masu son shiga cikin wannan shiri sai ku aiko da ra'ayoyinku ta hanyoyin da aka saba. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda lauyoyin shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore da gwamnatin ƙasar ta zarga da ta'addanci suka ce suna gab da kammala shirye-shiryen sakinsa. To yanzu bari mu yada zango a Ghana. Yayin da gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Ghana ke ƙara kankama, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NDC John Dramani Mahama ya sha alwashin janye alawus ɗin man fetur da ma wasu alawus alawus na jami'an gwamnati idan ya lashe zaɓen watan Disamba mai zuwa. Tuni dai wannan batu ya haifar ko ya fara jan hankali tsakanin al'ummar Ghana, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton na wakilin Fahad Adam.
Yanzu dai ana iya cewa gangar siyasar da aka fara kaɗawa a ƙasar Ghana ta fara zaƙi, duba da yadda 'yan takara ƙasa ke ɗaukar alƙawura daban-daban a yaƙin neman zaɓe, inda ɗan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC John Dramani Mahama ya ce zai soke alawus na man fetur da ma wasu alawus alawus da ba su da muhimmanci na jami'an gwamnatinsa idan har ya samu nasarar lashe zaɓen mai zuwa a watan Disamba. Aliko Carlos wani ɗan jam'iyya mai mulki ta NPP ne, inda ya ce alkawarin da tsohon shugaban ƙasa ya ɗauka roman baka ne kawai.
Yanzu muna cikin lokacin neman zaɓe ne. So wannan alkawali ba wani sabon abu ba ne, mun jima wanda ya fi wannan. Tsofon shugaban kasa ne John Mahama da yake so ya sake cin shugaban kasa. Wancan lokaci ya muna alkawali mun kai health insurance, in ka je kai su guda baka kara yi a tsawon rayuwanka. Ya ka kare, ya cika alkawali. Tun sabon mutum ne ma da bai taba yin mulki ba, fine, mu consider shi. Mutanen Ghana sun ce zabi na wurin mu, kowa ya zo ya faɗi nashi don lokacin neman zaɓe ne, abin da mutum bai iya ya ce ya iya yi.
A nasa ɓangaren.
Kuwa mamban sadarwa na jam'iyyar adawa ta NDC, Alhaji Muhammad Nazir Sa'id, cewa yayi tsohon shugaban ya taɓa kamanta cika irin wannan alkawarin da ya ɗauka.
His Excellency John Dramani Mahama wato shugaba ne wanda yake kowa ya tsansa da irin adalci da kishin ƙasa. Maganganun da kuma duk yake yi maganganu ne wanda yake don mai zurfin tunani ya san bai wuce hankali da tunanin mutum ba. Abu ne wanda yake za a iya yi cikin sauƙi. Kan wanga alkawari da ya yi, alkawari ne wanda yake ai ya taba yi a lokacin da yake shugaban ƙasa. Ghana ya samu kansa cikin kumci, ya kokarta ya rage kuɗin duka manyan gwamnati da ministocinsa sabida me a samu kuɗi a taimakawa talakawa. Aka je aka gina ƙananan asibiti cikin ƙauyukanmu na Ghana.
To koya masana da masu sharhi a nasu ɓangaren suke kallon wannan alkawari? Malam Isa Jibril Abbas Mai Rago wani mai sharhi ne akan siyasa a Ghana.
Ni na ra'ayin dangane da wannan alkawari da tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya yi, to sai ya hau mulki tukun mu ga abin da zai iya gudanarwa akan wannan maganar. Domin su da yawa 'yan siyasa shi sun hau mulki kake ganin ainihin manufansu da kuma ainihin abin da za su yi.
A watan Disamba mai zuwa ne dai za a gwabza a zaɓen gama gari tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasa da yawa, amma sai dai fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar adawa ta NDC, tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je jamhuriyar Nijar, masana ne suka fara martani kan matakin Majalisar Tarayyar Turai na kawo ƙarshen aikin jami'anta daga ranar 30 ga watan Yunin wata mai zuwa. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi ƙasar na Tarayyar Turai ta a ƙasar Tarayyar Turai da wato ta dakatar da wasu ayyukanta na soji da na farar hula. Haka kuma ita ma majalisar mulkin sojan ƙasar ta yanke yarjejeniyar ayyukan soji da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Ga dai rahoton Cima'ila Yusufu.
Matakin dai na dakatar da aikin tawagar Tarayyar Turai a Nijar ya samu amincewar kwamitin tsaro da siyasa na ƙungiyar Tarayyar Turai. Duba da yadda yanayin siyasar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke daɗa taɓarɓarewa. Sai dai wannan sanarwa bata zo da mamaki ba, in ji masanin tsaro Abdulrahman Alkasim. Duba da yadda ko dama kowane a nashi ɓangare ya ɗauki mataki na katse hulɗar soja da mata farar hula da ke tsakanin su. Da haka masanin ya ce ba wata illa da hakan zai iya haifarwa kuma nan gaba.
Bayan dai juyin mulkin da aka yi, su sun ɗauki mataki na dakatar da wasu operation da ƙasai na ɓangaren tsaro. Ita ƙasar ta ɗauki mataki ita ba na katse hudda tsaro da wasu alaƙoƙi na diplomasiya ta ɓangaren tsaro tare da su. Kuma yanzu ana iya cewa kamar su ma matakin da Nijar in ta hau shine suke shirin hawa ko suka hau. Ban tsammanin akwai wani abubuwan da zai canza bayan irin yadda abubuwa suka gudana zawa yanzu watanni 10 bayan juyin mulki.
Tun a ranar 4 ga watan Disamba 2023 ne hukumomin riƙon ƙwarya na Nijar suka yi Allah wadai da yarjejeniyar da ta shafi kafa rundunar haɗin gwiwa ta soja ta Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar farar hula ta EUCAP dama da suka hada da tsaro. Abinda masanin tsaron Abdurrahman Alkasim ya ce mataki ne na ƙasa, kowace ƙasa na iya duba yiwuwar ci gaba da alaƙa da Nijar ko a'a, amma ba a matakin Tarayyar Turai ba.
Duk da haka kuma an ga kamar ƙasashe irin su Germany da ko ƙasashen Italiya yadda suke ta ƙara ƙarfafa alaƙarsu da ƙasa abin da ya shafi tsaro. Ana maganan ma wata katafariya asibiti ta soji da za a ginawa ta kusan miliyan 100 na euro. Ana magana kuma ƙarfafa ita samuwar ƙasar Germany a cikin filin jirgin soji na Yamai da kuma katafaren filin ba da horo ga dakaru na musamman, wanda yanzu haka dakaru daga ƙasashe da dama irin su Togo, su Mali, su Burkina da sauransu suke ɗaukar horo a jamhuriyar Nijar. To ana iya cewa wani abu ne wanda ya ga yana iya zama ya zama ai da shi, kuma yanda ya ga yana da muradin ai haka. Kusan canje-canjen da ake samu cikin yankin Sahel, musamman kuma ita a Nijar kin, ba su ba da dama ga kowace ƙungiya ko taron wasu ƙasashe su cilasta ga yanda za a yi.
Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ya hambarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, dangantaka ta yi tsami tsakanin Nijar da Tarayyar Turai. Tarayyar Turai ta dakatar da shirye-shiryenta da ayyukanta don goyon bayan gwamnati, kuma ta soke duk tallafi ga kasafin kuɗi. Tallafin jin ƙai ne kaɗai aka kiyaye don ƙaƙaba takunkumi kan shugabannin soji na CNSP da kuma gwamnatin riƙon ƙwarya, lamarin da ya harzuka hukumomin sojin Nijar suka mayar da martani, inda suka soke dokar nan da ta haramta safarar bakin haure da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Yusuf ya saka ma hannu ƙarƙashin inuwar ta AU.
To madalla, a gaishe ki Cima'ila Yusuf da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya da ke maƙwabtaka da Nijar ɗin, lauyoyin shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore Alhaji Abdullahi Bello Bodejo da gwamnatin ƙasar ta zarga da ta'addanci sun ce suna gab da kammala cike-ciken sakinsa. A jiya Laraba ne wata kotun tarayya da ke Abuja ta wanke shi daga waɗannan zarge-zarge. Barista Muhammad Sharif na ɗaya daga cikin lauyoyin Bellon, ga kuma abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Cewa suna tuhumar shi da terrorism dai, ta'addanci da sauransu haka. So wannan kuma ba mu yadda ba, muka ce su kawo shaida. Bayan an yi duk wayannan abubuwan, an nemi belin sa ba su ba da ba. Daga baya sai muka ce to mun shirya su gabatar da shaidun su. Cikin ikon Allah sai suka zo su suka ce sun janye wannan karar saboda dalilai. Dama shi Attorney General na Federation yana da wata dama da aka bashi cewa idan bai gamsu da shari'a za ta kai wani nasara ba, za ta iya janye karan. So yau sai suka ce sun janye wannan karan, sai ya zama kenan sun wanke shi daga tuhumar da suke masa.
Ganin cewa an tuhume shi da ayyukan ta'addanci kuma daga baya an ga ba haka ba ne, wasu za su kama an bata mishi suna, kamar za ku nema diya na bata mishi suna da aka yi haka?
Gaskiya muna da shugabanni, kuma aikin tsarin mu akwai ladabi. Shugabanmu gaba ɗaya ya ce babu wani abin da za mu je, kawai abubuwan da suka faru sun faru, za mu ba wa shi wanda muke wakilta haƙuri ya ci gaba da harkokin shi. Ai shi ma wannan nasara ne, a tuhume ka da a ce kana yin wani abu, sai Allah kuma ya zo ya wanke ka ka fita daga ciki, ai kaga shi ma nasara ne. Koyaushe ba ma ba da shawara gaskiya a ce za a yi takaddama da gwamnati, yana da wahala. So kawai mu yanzu mun rungume kaddara, muna wa Allah godiya cewa su da kansu sun wanke shi cewa baya da, dan da yana da laifi ɗaya komai ɗan kantan shi kaga ba za su ƙyale ba.
Ina aka kwana game da magana wannan ƙungiya?
A daman ƙungiya fa ba mu ai mun musanta ƙungiya, daman ba shi ƙungiya ba, baya da alaka da ita, shi ba nan ban ƙungiyar ba ne da suke magana a kanta. Saboda haka daman ba shi yayi ƙungiya ba, ba memba ba ne nata, baya da alaka da ita. Saboda haka kawai ƙungiya kuma kaga gwamnatin ta soke ta. Sunan ƙungiyar Zaman Lafiya, to koma ya zama menene dai, tunda gwamnati ta sauke ta kaga babu ita kenan. Saboda haka baya da alaka da wannan ƙungiya, kuma ba zai sake koma wajen wannan ƙungiya ba.
Wannan na ne cewa kenan wuta ta mutu murhu.
Kwarai da gaske, gaskiya babu. Kuma daman ka san ba shi yayi ba, wannan doka tana nan shekara shekaru, zuwan shi na farko kenan wannan ma, kuma ka lura da shi ba memba ba ne, kawai ya tsaya wajen ya yi magana.
Barista Muhammad Sharif kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin Bello Bodejo. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni, amma a taƙaice.
Barcelona ta sanar da naɗa Hansi Flick a matakin sabon kociyanta domin mai gurbin Xavi wanda ta sallama makon jiya. Flick ya yi mataimakin Joachim Löw zuwa lokacin da Jamus ta lashe kofin duniya 2014 a Brazil. Ya shiga cikin masu horar da Bayern Munich a 2019 a mataimakin Niko Kovac. Daga baya karɓi jan ragama bayan da Kovac ya bar aiki a Nuwamban 2019. Sai dai Xavi, wanda Barcelona ta sallama bayan da ya bayyana cewar ƙungiyar tana fuskantar matsin tattalin arziki, ya ce duk wanda ya karɓi aikin kocin ƙungiyar zai sha ɗan karen wahala. Ita kuwa Bayern Munich ta kammala ɗaukar Vincent Kompany daga Burnley kan yarjejeniyar kaka biyu. Tsohon dan wasan Manchester City mai Premier League huɗu ya mai gurbin Thomas Tuchel wanda ya ajiye aikin a ƙarshen kakan nan bayan da ta yi ta uku a teburin Bundesliga, gurbi mafi muni tun bayan 2011. Kompany, tsohon dan wasan Hamburg, ya taka rawar gani a lokacin da ya horar da Anderlecht, daga nan ya kai Burnley Premier League da kuma lashe kofin Championship, amma ta kare a mataki na 19 babbar gasar ta mola ta Ingila da aka kare 19 ga watan nan. Dan ƙwallon toga Ingila da Real Madrid Jude Bellingham ya lashe kyautar gwarzon dan ƙwallon kafa na La Liga na bana.
Wanda ya zira ƙwallo 19 raga babbar gasar ta maula ta bana da aka kammala. Ya zama na farko a Real Madrid da ya ci kwallaye da yawa a kakar farko a gasar daga karawa 15 ɗan farko. Yana kan gaba tarihin Cristiano Ronaldo da Alfredo Stefano da kuma Foden a La Liga. Mai shekara 20 ya ci ƙwallo 23 a dukkan fafata a bana da bayar da 15 ka zira a raga. Dan jarida a radiyon Catalonia Enes Masia ya ce rawar da ɗan wasan yake taka ta zarce ta iya cikin fili a Real Madrid.
He's the kind of player that allows any team where he
Irin ɗan wasan nan ne da yake barin duk abin da ya buga ya ƙara ƙwazo fiye da na baya da sa ƙungiyar ta taka rawar gani. Ba wai kawai ɗan ƙwallo ne mai kyau ba na kashin kansa, har da ita kanta ƙungiyar.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, a gaida Aisha Sharif Baffa da Lawal Nuhu Sulaiman. Ne Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin na hantsi.